الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا إمة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo irin wannan rana mai albarka, rana ta hadiyya. Yau muna Lahadi 21 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 12 ga watan biyu na miladiya 2023. Cikin karanta tarihin Maulanmu Shehul Islam wa Sa'adatul Anami munasaba da wannan wata na Rajab da aka haife shi, muna cikin waɗannan wasiƙoƙi na wasiya na umarni. Muna jin irin yadda al'amuran suke kasancewa, abin yana zame mana gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba. Na tabbata tun daga ni kaina ina da yi wa kaina faɗa, ina da gaya wa zuciyata yaya nake, yaya al'amarin ya kamata. Kuma haka ya kamata matasa, musamman yan uwanmu yan faiba da umuman tijjanawa da ma dukkanin wani musulmi yake sauraron irin waɗannan wasiyoyi cikin basira, zai ji gaskiya. Domin shi abin hawa matuƙar ba shi da birki to kada ka hau shi. Yawa matasa, musamman almajiran Shehu Ibrahim, masoya, madihai, zakirai da ma duka, ku saurari irin waɗannan wasiƙu wanda suke zama mana sababbi kamar ma da mu ake. Akwai masoyinmu a jihar Nasarawa, Shakman Saraja a Kurba, yana cewa waɗannan wasiƙu kai ka ce daman dan yanzu aka yi su, kai ka ce dan yanzu aka yi su. To haka yake. To haka akwai wani bawan Allah shi ma daga cikin birnin Sokoto, shi ma abin da yake faɗa ɗazu da safe kenan, kai ka ce yanzu aka yi waɗannan. To dama haka yake, ita gaskiya fitowa take daga ruhi, daga ɓalbu, to sai ta wanzu saboda al'amarin daman na Allah ne asala ya gangaro kan manzan Allah. Tabbas ni kaina kullum sabuwa nake jin waɗannan wato wasu. Allah ya ba mu ikon aiki. Muna cikin wannan risala ta shida wacce take jan hankalinmu musamman akan masu ifsha'i sirri. Kawai ka samu ɗan wani abu ka zo kai ta barbaɗa kana ganin ka kai wani mukami. Shewara sai kawo aya wacce take ishara akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ma abocin sirrin Allah ne, amma iya abin da aka bashi izini iya nan ya isar. Shi sa ya kawo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Ita aya ta alqur'ani za ta zo ma da ma'ana ta zahiri, amma tana da ma'anarta a baɗini, tana da ma'anarta a baɗinin baɗini. Haka dai a zahirinta ita ayar magana ce ta gazotul azab. Kafirai sun zo sun kewaye Madina ta ko'ina, amma annabi bai tsorata ba, bai razana ba. Ga wahalhalu, amma annabi jarumi, har ya zo yana fasa duwatsun cikin ganuwa kuma ya ci gaba da ambatan Allah. Kaga to sai ai koyi da jarumtarsa da aiki cikin sahabbai. Sannan duk abin da ya kasance a cikin lamarin manzo Allah, wannan aya ta nuna ma kai koyi, hatta koye wato sirrin Allah wanda bai so a tona masa asiri ba. Sannan ya kama maganar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya kawo waɗannan abayata yake cewa shi sirri a gurinsa wato yana cikin wani ɗaki ne, kuma ɗakin yana da makulli, an kulle ɗakin kuma mabuɗan sun faɗi. Sannan shi ma Shehu Islami sai ya kawo magana cewa ni kaina ɗin nan ji tun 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 tuni Ina cike da irin waɗannan asararai, amma a lokacin da izini bai zo ba, babu wanda ya kamata a gaya wa shi. Kuma ko izinin ya zo, ai ya faɗa wa inni la aktumu sirran la yubahu li ghairiya. To haka ake so mutum ya kai lafiya dan a gudu tare a tsira tare. Sannan a jiya a cikin karatunmu na wannan wasiƙa ta wasiya ta Shehul Islam ya nuna cewa mu jama'a ce ta malamatiya. Ba mu shagalta da neman sai mun nuna mutane karama ba, sai an gamma a sama, sai mun yi wa mutane wani abin da ba saba gani ba na kawai al'adat. Duk waɗannan hijabi ne. Kawai ka bi Allah dan zatin Allah, ba sai ka bayyanar da kana yin kaza ba, sai ka yi wani tasirifin karama ko wane ne. Karama gaskiya ce, amma shi Ibrahim ya ce ba wai zuwa muka yi shagalta da nuna maka karama ba. Shi roƙon sama a karamarsa ta yi Allah, roƙon da nake karama ta ta zama haddace alƙur'ani a zamani na. Kaga ya roƙa mutanen zamanin ne. Faltaja ala hifza kitabikal karim karamati ila liqaikal azimi. Haddace alƙur'ani, alƙur'ani ya sauƙi tabbas, kuma Allah ya karɓi addu'ar Shehu Ibrahim. Wanda dama da tan alƙur'ani wahala suke a cikin babban gari, babban birni ma, ballanta za ka shiga karkara. Amma yanzu Allah ya sauwaƙe alƙur'ani kuma da alƙawarin Allah, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Shehu Ibrahim ya ce karama su zama haddace alƙur'ani. To abin da ake kira mu gare mu, kada mu shagalta sai mun dinga nuna mutane karama. Wannan abun kamar yadda muka yi dajiya a jiya, har ya bayu wasu ma suna ɗaukar yan Tijaniya ko yan faira wanda suke almajiran Shehu da sigar yan tsubbu ko wani bokaye bokaye, ga mutum ya yi wura-wura, ya yi wujiga-wujiga, haɗo turare kala kaza da kaza da kaza, duk abin ya koma kamar harkar laƙanunnuka inda aka baro. Ana so a raba ka da gairo da gairiya. Kafin Shehu Ibrahim ya bayyana da tsakanin malamai sai jiba, sai ya san mai fuka-fukai, mai kuli-kuli, mai almakashi, ya san mai barkono, ya san mai sarƙa, ai carbin barkono, ai waye. To duk wannan Shehu Ibrahim ya zo ya kawar, ya sadaka da Allah da manzon Allah. Kaga a wannan zamanin ai da yawa muna ganin waɗanda sun mai da harkar Tijjaniya kamar wani harka ce ta laƙunƙuna kawai. Laƙunƙuna tuntuna aka irin waɗannan abubuwa, ba a hana jan ismul azam na Allah wanda dan neman Allah biya buƙatar ba, amma dai kada mutum ya mai da abin harkar bori, harkar ƴar mero, harkar danko, harkar mai gizo, harkar gwari mai dawa, harkar barahaza. Duk wannan ba harkar baila ba ce, wannan harkar ƴan bori ce. To mutum a hirɗinsa ya mai da harkar ɗariƙar Tijjaniya harkar bori, harkar damfara. Kuma na ɗaya wannan ɗaya ɓangaren kenan. Shi fa abin fa bugi gaba bugi baya ne. Kada mutum kuma ya zama harkar failar tasa cuwacuwar damfarar neman kuɗin mutane, a'a, ya ma bar harkar himmarsa ta wasalar da mutane zuwa ga mahaliccinsu, zuwa ga sanin ƙimar annabinsu, annabi Muhammadu. Ya koma kawai farin cikinsa farin ciki ya alaka da masu kuɗi iya nan zalla. Baya farin cikin wasalar da manyan gobe, a burinsa kawai da wani ɗan siyasa nake mu'amala, da wani gwamna nake alaka, da wani sanata nake alaka, da wani shugaban ƙasa nake alaka, da wani mataimakin shugaban ƙasa nake alaka. Gaba ɗaya muridan an bar su kara zube, kawai wanda za a yi murna da shi ya zo da wani babban mai mukami, shikenan an bar harkar. Ko ina akwai matsala, algafata malam. Can kake magana cewa can muridai masu shigar ragajab ragajab wanda suka fake da sunan Shehu suna cutar mutane, hatta kuma wannan ɗaya ɓangaren su kuma ba su da sha'awar duk kusatuwarka da Allah da madadin da kake samu, duk suna kallon wannan abin a banza, wannan ƙauyenci ma suke kallon su gidaje. Kawai alaƙar su su samu shiga a gurin gwamnati. Nan ma guduma ce, duk Shehu Ibrahim ya rangaɗa ta, ya daki baya ya daki gaba. Ai muna ganin irin wannan a yanzu. Kaga mutum ba shi da muradin ƙaunar muridan da zai wasalar da su, hatta wani ma yana so ya binne sirrin ma ala zakaru tarbiyya ɗin nan ma gaba ɗaya, ya kore shi ma gaba ɗaya. Yana nuna kamar ma babu.
To shi ko Shehu Ibrahim ya ce kafaitu sahabi fi tariqi ana'a wa kulluhum bil jazabi nala muna'a. A cikin wannan kafiya yake cewa wa ashkuru rabbi laysa sirriya aqira fa asgaru atba'i unila fana'a. Ƙananun masoyana an samu musu da karewa. Saboda haka azkaru tarbiyya a tsarin ta bawa ya a kai shi usuli, daga nan ya zama arifi, a sanar da shi hadarat, a sanar da shi mazahir, a ci gaba da tarakinsa. Wal mujizina lana wal murabbina lana wal muraqqina an izinin sayyidina Muhammadin. Kaga sirrin ziyara da zaka yi wannan. To kada ya zama mun shantake kawai iyaka burinmu mu dinga tsage ɗage muna ɗago wuya a gaban iyaka gwamnati kawai. Nan ma matsala ce. Duk laifukanmu ne namu, ba wai na wasu muke faɗa ba, namu muke faɗa, namu muke faɗa. Yauwa, ba wai wani shagaltuwa muka yi da wani ba, namu na cikin gida. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Sai ai hattara, ba ana kai alaka da kowane mai mulki ba. Shehu ya nuna mana wannan, amma bata bari kuma ya ci gaba da aikinsa ba. Amma ya zama da kashin take a ɓangare ɗaya, ka makale, ba wanda zai burge ka sai wanda ya zo da wani excellency ko honorable, ko wasu distinguished. Nan ne kawai iyaka azarbaɓi azarbaɓi. In wani abu ya zo na wahala za a nemi mutane muridai ya ku bayi ya yi wannan su. Amma in wani samu ya zo sai ka samu yan kalli kit su ne za a ce sun tafi wakilci. Me yasa an wahala ta zo? Me yasa an wahala ta zo? Ba za ku je ku tsaya ku wahala iya wannan ba. Saboda haka a kula da wannan. Saboda haka yan uwa, wannan shine dai abin da wannan risala take nuna wa yan uwa. Za mu ci gaba. Ka duba Jawahir Rasail shafi na 19 ɗan uwa. Wannan na riga na yi ɗori ne. Shehu Ibrahim ya ce wala na tanmu bi kharqil awaidi. An tuna ko? Mu ba mu da damuwa, ba ma damuwa, ba damu mu bace wai mu zo da abin da ya saba al'ada. Wal ikhbaru bil kushufi, ko dole sai mun ba da labari da wani abu na kashafi. Bayan ku an samu duk kashafin, wa qad tamma fatayfaici inda mahadi wa qad ana jami'u rijalil ghaibi ta taqaba'i. Kuma ya gaya ma ba ma ka ta'u fi sharq wal garbi farfadan. Amma ya gaya maka ba wai damuwar mu dinga dawa da kashafi ba. Li'anna zalika haidur rijali, domin wannan ai koma baya ne. Ɗa namiji yana haila, babu ya bashi. Ai ɗa namiji ba san shi da haila ba. Saboda haka tafiyar mu ba ta fankamar wato nuna karama ba ce. Babbar karama dai shehun ya gaya ma, bala inna ma hubbul amin karama. Bari ka ji san manzo Allah shine dan ɗan karama. Shehu ma Tijani yana cewa ai ba karama ba ce ka ce ka hau sama ko ka yi kaza. A'a, babbar karama ma da aka yi ka a cikin al'ummar manzon Allah, ka gode wa Allah. Aka barka a cikin al'ummar manzon Allah, aka baka musulunci mala, aka hada kar annabi ne jagoranka. Ai Shehu ya ce kasancewa ta zama daga cikin al'ummar manzon Allah shine babban alfahari. To wannan kenan. Saboda haka Shehu Ibrahim ya ce li'annal mutabara, abun lura inda na a gurinmu alkashafin nurani, kashafi na haske, lan zulmani, ba maganar zulmani ba. Zulmani a ce kayan mutum biskit ko kayan mutum atamfa ko kayan mutum turare ko kayan mutum kaza, wannan zulmani ne. Ruhi ake da buƙata. In kana fil afaqi ayatu ghairihi fa muridiza fil haqqi zustigraqi, inji Shehu Tijani a cikin wannan kasidar ta kafiya. Ibidiyar wasal an subaki ma baina mustazqihim wasaqi.
بالديار وسل عن السباق ما بين مستسقيهم والساقي.
Ibidiyar wasal an subaki ma baina mustazqihim wasaqi.
بالديار وسل عن السباق ما بين مستسقيهم والساقي.
وكؤوسهم وشرابهم والمنتدى ذم الندام أحاسن الأخلاق.
بالديار وسل عن السباق ما بين مستسقيهم والساقي.
والوارد المورود كلا قد مضوا لسبيلهم لم يبق منهم باقي.
في بالديار وسل عن السباق ما بين مستزكيهم والساقي.
غارت بحيرتهم ونهر القوس كرتفع الوسيم بدورهم بمحاقي.
بالديار وسل عن السباق ما بين مستزكيهم والساقي.
أفلا النجوم هدى فما من مهتد إلا بهدي من أبي إسحاق.
بالديار وسل عن السباق ما بين مستزكيهم والساقي.
بحر القلوب وقطب دائرة الفنا نور الزمان وسابق السباق.
بالديار وسل عن السباق ما بين مستزكيهم والساقي.
بحر القلوب وقطب دائرة الفنا نور الزمان وسابق السباق.
بالديار وسل عن السباق ما بين مستزكيهم والساقي.
بالديار وسل عن السباق ما بين مستسقيهم والساقي.
بالديار وسل عن السباق ما بين مستزكيهم والساقي.
Shehu Tijjani bin Usman kenan. Bidiyari, ka tsaya gidajen magabata, ka tsaya a gidaje, wasal anin subaki, ka tambayi 'yan mazan jiya ya labarin su ya kasance. Tsayawa suka yi tsantsa a lamarin failan nan. Wasal anin subaki ma bai na mustasqihim, tsakanin wanda yake neman shan madadin su, wasaki da mai shayarwa din, ka sha labari. To waɗannan shine subaki, irin waɗannan wasiƙu da muke karantawa, yaya tafiyar take, yaya karkai la'akari da me yake faruwa. Ai ko a siyasar yau ba za ka yi la'akari da wadaƙa da waca-waca da wato handama da babakenan 'yan yau ba, sai ka koma kan maganar waɗanda suka assasa Najeriya. Ka tambayi irin su Malam Aminu Kano wanda 'yan riguna kaɗan suka bari. Ka tambayi irin su Tafawa Balewa wanda ai shekara 6 ana riƙe da kaza, amma da albashinsa ya tara ya je aikin haji. Ka tambayi irin su Sardauna wanda in aka zo aikin gwamnati, in zai je garinsu a motar gwamnati sai ya ce a gwamnatance nawa za a biya, ya biya kuɗin mai ya zuba. Kai ka je ka ce zamanin zaɓe jiya jiya ne ba abu magana ce tana 1960 wani abu, amma ana karanta ma tarihi za ka ji kamar wasu rayuwar sahabbai suka yi. Ka ji sai ɗan masanin Kano shine ministan man fetur, amma da aka samu juyin mulki da rance ya zo Kano, shine ministan man fetur na farko a Najeriya, Yusuf Maitama Sule. Da aka samu juyin mulki da kama kama da rance ya ranci kuɗi ya to Kano. Murtala a duba akawun ɗinsa ka ji abin da bai fi yanzu ɗan tsakon gidan gona wallahi kuɗin ba zai sai ma ba. Ɗan tsakon gidan gona mai kyau kuɗin da ya bari ba zai sai ma ba. ₦600. Dan girman Allah ka ji wannan. To wannan to haka to amma yanzu ka yi la'akari da waɗanda siyasar ta zama wadaƙa da facaka. Eh? Ta zama facaka. Eh? Kansila yanzu ya fi prime minister. To haka wannan failar ita ma kada ka yi la'akari da wanda zai noke ce ai mu muka yi, babanmu ne, kakanmu ne, ko a gabanmu. A yanzu ake da buƙata mu ga me kake yi tukuna. Kar ka ba mu labarin da. Kai ma dan siyasa an kasa wurin Malam Aminu Kano kai waye waye, kar ka ba mu labarin da me muke me wato gudunmawa kawo al'umma. To haka shine ibidiyar wasu sun baki. Dan shi ma Tijani yana magana ne akan faila da ɗarika da addini. Wannan shine kada yanzu idan mutum ya ce zai yi siyasar aƙida ba gidaje ake ganinsa, ba gidaje ake kallonsa, bai san duniya ba. To ita ma failar ko an mai da kai ba gidaje, kai ɗan ra'ayin riƙon da ne, ka tsaya a haka harka ce ta Allah. Allah yana sane da kai. Allah yana sane da kai. Allah ba mai bacci ba ne. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. A kiyaye wannan. Annal mutabara indana al-kashfun nurani ladzulmani. Ba hayaniyar duniya ce kashafin mu ba ko muradin mu ba duhu ba. Ayatuna ayoyin mu fi qulubina a cikin zuci.
Zuciya ake nema. Shi za ta farko ya ce ma abal qalbu, dan ya nuna ma magana ce ta littafin sufi, zuciya. Fa inna la ta'mal absar inja Allah, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Manzo Allah ya ce inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasad kulluhu. Allah ya gyara zuciyarmu. Kama ayat gairina, kaman yadda ayoyin mu suke fil afaqi, a sasanni ne, a nuna ma kaza karama ne. Yanzu ne shine a cikin wannan kafiyar ta Jama'a Tijani ai afaqi, wato ayoyin wasu mu wanda suka kasance kafin mu zo a afaku ne, a ga wani ya hau sama ko wani ya hau kan ruwa. Ba karama ba ce ka hau kan ruwa. Ya kuke da agwagwa? Ita fa agwagwa karamar ta kala uku ce: sojan sama ce, sojan ruwa ce, sojan tudu ce. Matakan bataliya uku ta haɗa. Agwagwa kawai kaga dai tana tashi, to sojan sama kenan. Eh, kuma ka san tana tafiya a ƙasa, sojan ƙasa kenan. Balle tana shiga da ta wayo, kai ba za ka je kara ruwa ba, ita ba ta mura. To agwagwa ta fi ka kenan, agwagwa. To saboda haka ba wai da mu karama karama ba. Shi sa da yawa mutum ya samu nutsuwa sai ya nutsu, ba wani abin da zai rikita shi. Kar wani zo ya nuna ma na yi kaza, na yi kaza, na a'a, ba haka ba ne abu. Wani ma ai ita karama ba ma da'awat ba, da'awat ba ta haddinta ake ba. Ita karama ba a tahaddinta, mu'jiza ce ake tahaddi. A zuwa samu annabi manzo a ce in ka isa kai kaza, sai ya kaza din. Amma shi wali wani sanda ma zai karama bai ma sani ba. Sanda ka bata masa Allah ya jagwalgwala lamarin ka, ya damalmala ka, shi bai ma san an yi ba. Wani ransa ne kawai zai ɓaci, Allah zai shiga faɗa. Kiyaye wannan. Matasa muke gaya wannan, wallahi muna faɗar wannan ne da waƙin abin da muke zamani. Wallahi muna ganin wannan ne. An mai da harkar nan tamu cuwa-cuwa ta kowane ɓangare. Muridai wanda ba su samu abin da za su nemo ba, ba su samu jagorori ba, sun ɗauki abin wujiga-wujiga. Su kuma waɗanda za su yi riƙo ɗin sun ma ƙyale muridai ɗin su tafi sakaka. Wani ba zai musu faɗa ba don kar su gudu. Wallahi ni sai dai ka gudu, ba abin da ya shafan da kai. Da zaman auzunawa da tashinsu da ɗaya ne, in ji Bahaushen Kano, da saukar auzunawa. Saboda haka mutanenmu na Nijar da sauransu, wannan karin maganar ba Kano ne, saboda an samu gwagwarmayan faɗa tsakanin mutanen Nijar da sarakan Kano. To shine wani lokaci za ga shi Bahaushen Kano yana cewa da saukar auzunawa da tashin su duk ɗaya, saboda shi yana ganin ai dama sun ɓata masa, saboda an ɗan kausa yaƙi da Ahmadu Kuran Daga da Sarki Alu. Duk wannan wani tarihi ne kuma daban. Mu nan da muke arewacin Kano da biranen Kano, idan auzunawa suka zo lokaci ma, saboda lokacin ta ake musu namiji, namiji ake ce musu. To saboda haka kada mu jefa karin magana wani ga kaman kabilar sa aka taba. A'a, wani abu ne wanda aka dan gauza wani abu. Shi yasa Bahaushe yake cewa da saukar auzunawa da tashin su duk ɗaya ne. To saboda haka da zuwan wanda zai zo da wanda zai tafi, dole daman jagora sai ya zama ya samu tsayayyar zuciya. Da zuwan mutane da tafiyar su duk ɗaya, Allah ya nufa. Siyani indi madihi wa munaqisi, da wanda zai zo da wanda zai tafi, wanda gaskiya ga gaya masa ya yi fishi ya tafi, billahi allazi sai ya gane wannan gaskiya duk daren dadewa. Wannan na rantsewa ne akan abin da na gani waƙa. Yawa gaskiya kawai yake gaya mutane. Eh, matashi a bashi suluki kuma a bashi jazabi. Yawa, a bashi suluki da jazabi. Kar ka kankame a suluki, kai yaƙi da wasilai. Kar ka je ka kankame a jazabi, kai ta ganin wato masu shari'a aikin banza suke karantawa. Sai ka duk tsuntsu da fuffuke biyu yake tashi, ba za ka taɓa ganin tsuntsu a sama da fuffuke ɗaya ba. Shi yasa duk mutumin da zai amfanar da halitta sai ya haɗa fuffuke biyu, fuffuken shari'a, fuffuken haƙiƙa. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Eh, ci gaba. Wali annana, Shehu Ibrahim ya ce domin mu warasatu Muhammadiyun, gado ne na Muhammadawa. Annabi Muhammad ya cika Allah, ya kare a Allah. Sai ka ji Allah ma ya ce ba annabin sai shi. Innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Me ya ce? Yadullahi, ga ku hannun annabi ne.
Eh, yadullahi fawqa, gashi nan annabi ne, amma Allah ya ce hannun Allah. Kar ma kai tawili misali, dan wanda ba sa tawili misali, Allah ya ce yadullahi, ga ko hannun na annabi ne. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, annabi ne ya jiban, amma Allah ya ce ba kai kai ba, Allah ne yayi. Sanda kai kai din kai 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 jama'a, ba kai kai jifa ba, sanda kai kai jifan Allah ne ya jifan. Eh, wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu. Man rasulullah. Ya wallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum, ba idza da'awakum ba. Haka zaka dinga ji. Eh, takillu kalami inda wasfi ilahina fa fihi sa'un mukthirun wa aqu ramzi, kadhalika awsaful amin li'annahu ka awsafihi min duni farqin wala maiz. Amma annabi ya tsaya cikin sahabbai, a sha ruwa tare da shi, a tafi yaƙi tare da shi, har a kwanta wani lokaci a ce an makara tare da annabi, a shiga cikin iyalai. Kai yujalisuhum fi halihim, in takallamu takallama ma'ahum, wa hawa in bahiku dhahik. Gashi a fadar Allah, gashi a cikin sahabbai ana mu'amala irin ta mutane, har ma an yi an gan shi an tsoro sai kwantar da hankalinki ke tsohuwa, ni dan wata mace ce mai cin kilishi. La ilaha illallah. Wakilin Allah ne ba, amma sai nuna ma haka saboda akwai can akwai nan. To sai ake cikakken direba wanda zai ɗiba ya kai ya dawo, ba wanda ya zauna a tasha mota ta ki tashi ba. Ko kuwa mala walu, waye wanda ya zauna a tasha mota akai akai ta tashi ta ki tashi? Shi ne fasaliki mai duba iya littattafan zahiri kawai. Wallahi motarsa tana tasha, an yi an yi ta tashi ta ki tashi. Shi kuma majazubi ya tafi, da ya je can bai dawo ba. To ya rayu da sauran mutane, shi da ya je can ya makale bai dawo ba. Da Allah waɗannan sun cika direbobi? Ai wanda ya san hanya, duk rami da ka dinga bin hanyoyin nan za ga kar ka daka ta direban da ya san hanya wallahi. In kai ba ko mota ce ma da kai, duk ramukan suna kansa. Kana ta sai ka fit ya wuce ka, in kada ka tasa akwai inda zai je, ya san inda zai kauce, wala zai je maka ai. To shine wannan saliki majazubi kenan. Ka ba fili? Allah za mu zama salikai majazubai.
Amin.
Eh, wajen ta jam'in mafarkin na atuhu dawman dawami. Aka yi ma Tijani ya wuce Ibrahim. Fuskokin nan guda biyu shine siffar manza, siffar Shehu Ibrahim. Ita ce alamar Shehu, siffarsa jam'in mafarkin. Dama shi Alqur'ani sunansa guda 52 ne, amma guda biyun su ne mashahurai. Akwai Alqur'an, akwai Alfurqan. Qur'an kaman jam'u kenan. Furqan kaman farko, jam'in mafarkin. Sunan Qur'ani ne, Qur'anun kaman abin da yake haɗe. Furqan, bal huwa Qur'anun majid. Tabarakallazi nazzala furqana, kaga da Allah ya kawo wannan. Sai ka zama jam'an wa farqan. Sannan sai ka kai ka dawo a wake, kana cikin mutane ko ba cikin su kake ba. Yasuri na sairan fil majalisi fajaban li sayri julusin yushbihuna suhura. Allah muna roƙon ka kai azuta mu da haka, ka ƙara mana haka. Kaji warasatu muhammadiyun wal warisul muhammadiyu, shi ko mai gadan wato muhammadiyya, ayatu fi qalbihi, a zuci ne, a zuci ake da muradi, ba wai a wata safa. Wa hiya an yakuna fi kulli nafasin, ya kasance a kowane jan numfashi, ya zadadu ilman, yana ƙarin samun ilimi daga Allah. Wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu. Me ya ce? Wa qul rabbi zidni. Kullum ana samun taraki da kai gaba sai ka ci gaba da istighfari, ashe gaban ta bi bayan ma. An baka lamba ɗaya, ₦1, ka ce gata, ka ce na gode, na gode. Kawai mai kyautar sai ce to na ƙara ma zero ɗaya. To za ka cewa ashe daman can ba ma gode tuba nake, ashe da har da ƙarin tara, ce na ƙara ma wani zero. Ta ba nan ka kuma ce na ƙara, ba ƙalar Allah take. Duk lokacin da ka bi doka kai godiya, sai Allah ya ƙara, ana ƙara, sai a ƙara wani zero. Ga lamba, ya kake ganin alfa darajar zero in lamba ta ɗaya? Yanzu ne naira 1 aka baka, ka gode, aka sama zero, ta zama nawa? Aka sa ƙara wani, ta zama nawa?
Aka ƙara wani, ya zama nawa? Ya zama ₦1000. Sai a ce tuna gode, sai a ƙara ma ɗaya zero, dubu kaji 10,000. Sai a ƙara zero ɗaya, sai a ƙara zero ɗaya, a ƙara zero ɗaya. Duba ne miliyan 10, aka sake ƙara wani zero, miliyan 100, aka sake ƙara wani zero, miliyan 1000, aka sake ƙara wani zero, biliyan. Sai Allah saka da alhairi. A ƙara, to Allah yana da suna sai ƙara. So ake kullum ka zama cikin godiya, cikin yaba kyauta, tukuici, tukuicin samun irin wannan bin shari'a. Haka Balarabe ya faɗa, shi Balarabe ya goran faira, sadakin ta bin shari'a, da bin sunnar manzon Allah, sadakin faira kenan. Ci gaba. Wali annana warasatu muhammadiyun wal warisul muhammadi ayatu fi qalbihi wa hiya an yakuna fi kulli nafasin yazdadu ilman wa halan. Ana ƙara samun ilimi da hali, wa zaukan da zauki. Kada ka zauna ba zauki, kada ka zauna ba zauki, ka daskare. Zauki mala, kana jin manzon Allah, kana jin Shehu Tijani, kana jin Shehu Ibrahim, ka kare a ciki. Hubbuhu haqqan barani, Shehu Tijani na soyayyar Shehu Ibrahim ta feke ni, wa mahani amma ka ta shafe ni ba ni. Kama ushira ilaihi fi qaulihi ta'ala, kaman yanda aka yi nuni a zuwa irin wannan a cikin faɗin Allah, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, da sannu za mu nuna musu ayoyinmu a sasanni da kuma su karan kansu. Karan kansu shi bawa ya ƙare. Wato cikin suratul Fussilat kenan, inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ala inna fi miryatin min liqa'i rabbihim, bari dai su kafirai suna shakku cikin gamuwa da Ubangiji. Ala innahu bi kulli shay'in muhit, Allah yana kewaye da komai. Wallahu min wara'ihim muhit kenan. Kullum su ake wato ba a afakun ba a karan kanka. Wa alamu, ku sani, anni bari'un min kulli majzubin lam yuslib. Ya sake maimaita abin da ya faɗa a cikin Risalatul Tauba, a abuwa Risalatul Bara'a almuntaqim ɗin nan. Yace duk direban da ya ki tashi daga tasha ba ruwana da shi, duk kuma wanda ya je ki dawowa shi ma ba ruwana da shi. Na san an gane wannan misali. Shine Shehu Ibrahim ya sake maimaita anni bari'un min kulli majzubin, daga dukkanin majzubin da lam yasluk, baya suluki, wanda ya je makale kenan bai da ba. Wa amma takallumu qabla al-izni, amma magana da ida maganar hakika kafin izini, fa halakum mubinun, halaka ce kiri da muzu fili. Duk wanda zai zo yana maganganu wanda ba shi da izini shine batilun. Haka ne ko kalamu, haka ya ce ko mubinun yadullu ala kadhabi da awa sahibi. Wannan yana nuna ƙaryar mai da'awar wannan muƙam. Da annal abda, domin shi bawa, imma an yi shahadar haƙƙa, ko dai ya gamu da haƙƙu. Idan ku aka gamu da haƙƙu sai dai shiru. Dan ba misali, inda an gamu da haƙƙu da gaske sai dai tsit. Dan duk abin da zaka furta din ma ba haƙƙun ba ne. In dai harshe ne zai furta din, to wallahi ba haƙƙun ba ne. Duk misalin da mai bayyana haƙiƙa zai yi, in ka san haƙiƙar, kai ka san dodorudo ne shari'a yake bayyanawa. Za haƙiƙa ba ta bayyana ma haƙiƙatan. Wani ce kaza Allah, kaza Allah, kaza ba ma kaza Allah, kaza Allah Allah. Dalalun bi zati llahi ainu hidaya. An gane? Kullu shay'in halikun. To kuma ina shehu Allah. Ma matakallumu qabla al-izni fa alakum mubinun yadullu ala kadhibi da'awa sahibihi, li'anna al-abda imma an yashhada al-haqqa, ko dai bawa yayi shuhudi ne da haƙu wa da yi gare, fala kalama lahu, to bari iya magana ko an kuma magana ba za ta yi duk abin da za ka faɗa sai dai ka fito kai magana a shari'a, amma haƙu ba ta faɗo. Yace me? Wala isharata, ba nuni lifana'ihi da karewarsa. Ko in ma an shahadar khalqa, ko kuma halitta ya gani kawai, halitta kawai ya gani. An fara leshe ido a ci mai kyau, a sha mai kyau, a zanna da mata, a zanna da waye da waye, ana wannan duk ba hakika ba ce, fili kake magana. Wai har ma irin waɗannan waɗanda suke haukan wasu ce an suna da hujjojin da To ai fitowar ka ce kana da hujjar kare abin da kake shari'a ce. Kaga baka san ma komai ba kenan. Abin ni na rasa yadda zan misalta shi a gane me nake ma ni. Wani zai ce wai komai Allah. Eh? Kuma har a kalubalance shi ya gane an kalubalance shi, har ka gano za ka iya mai da raddi. Shi malam afi a waje kake. Kana tuɓi a waje ba inda ka shiga wallahi. In dai har ka gano ga ka, ga hujja, ga mai tambaya, ga tunanin za ka mai da raddi. Oho, guda nawa kenan? Dala kuna jin lissafin nan kuwa? Ashe kaga ba inda suka je. Ashe dawa ce ta ƙarya in ji Shehu Ibrahim. Har ka gano, a ce ai ga sunan yan kaza kaza ce mu mun kalubalanci duk wanda ya ce muka kaza gashi na alaji. To da gashi nan da littattafan da wanda kake gayawa da kai da waye duk a ga yaro ne. Ai yanzu ashe baka a fili kake wallahi. Duk masu da'awar kira galiban wallahi za a ga ba ko taki ɗaya ba su ga cikin haƙuɗin ba. Wanda ya samu haƙu wallahi ba zai faɗi ba. Dan duk abin da zaka misalta da shi misali ne, shi kuma misali zahiri ne. Kulli shay ma dam ihtimal khuruj in daqqa aw jalla hatta la rasu sukuni. Sai dai la kalama, la ishara. An gane? Wa in ma in shara khalqa fa huwa mukallafun shar'an. To in dai ku khalqu ya halitta, to an kallaba masa shari'a. In dai a halitta yake magana. To ai dukkan wanda suke magana galibi dan burga ne, shi ko burga ta zahiri mai hau suna yayi waye a zauna kakku ji komai wadancan ma da dige da kake. An kallafa ma shari'a in dai har zaka iya gane wa kaza, ka gano kaza, an taɓa ka, an ce ba ka kan shiriya, wasu sun ce a daga malam kana fili fili kake. A bari da gaske. Wa gairu hada wa gairu hadaini mashadaini, in ko ba hakan ba ba haƙƙo ya sani ba, kuma bai san ba a halƙun ba, baɗinun walau zanna sahibu annahu baɗinun, ko da mai da'awa yana ganin shi ɗan baɗiniya ne, baɗini baɗini, yana a fili gagi. Wal baɗini la yakunu zahiran, kuma baɗini baya zama zahiri akar makallahu. Saboda haka in dai kai da'awa kuma kana wani itibari da har abin da kake gaskiya ne, to ai ya fito fili kuma. Wa an shidu sun yi waƙe su arafan daga ce man sara ruhu fa afasha sirra mutamidan lam ya'manu alal asrar ma asha. Kaji abin da suka faɗa. Man sara ruhu fa afasha sirra mutamidan lam ya'manu alal asrar ma asha. Man sara ruhu, su arafan wanda duk suka kirawo shi suka sirranta masa sirri na amana. Eh? A afashe sirra kuma sai ya zo yana barbada mutamidan da saninsa. Lam yamanu, ba za a sake amince masa ba. Alal asrari akan asrarai ma duka. Eh? Man sararu, kun ji ba? Wanda suka sirranta masa amana. Afashe sirra ya je barbada ya tona asiri mutamidan yana sane. Lam yamanu, to su kuma ya kori kansa. Ba za sake amincewa da shi ba. Alal asrar akan sirrori. Ba ku labari cewa wani bawan Allah ne ya takurawa shehin sai bashi ismul lahil azam. Ya zurfafa, ya zurfafa, shehin ya ki bashi. Saboda ya san dan barbada ne, bashi da amana. Amma ya zurfafa duk abin da yake nema ismul lahil azam yake nema. Ranan dai sai shehin sai ya kamo gado. An san gado. In ma baka san gado ba bainu. In baka san bainu ba kabari. Eh? Eh, an gane yayi. Ko tsatsai wala. Kaga to shi kenan ai suna da yawa da za mu yi ma ibara dan ka gane. Dan tsuntsu dan ƙarami. Wasu kwata suna cewa da shi maro. To sai wannan shehin ya kamo gado ko bainu ko tsatsai wala ko maro. Eh? Ko tsiri ko kiwal ko duk da kuma san su ma dai. Kawai dan tsuntsu ƙarami. Kun gane? Sai ya samo sabon koko da sabon bebe. Kuma wannan shehin bai cire matashiya ba, ka san su tsuntsaye irin waɗannan suna a gefen su akwai wasu ƴan gasusuwa.
In ka ciccire waɗannan gashin na gefe da gefe ko ka ajiye shi ba zai tashi ba. Sunan abun matashiya. Ga fuffuke, amma da ka ciccire waɗannan ƙananan gashin guraren da suke su ne sinadarin miki tashinsa a sama, kana ciccire su ba zai tashi ba. To shi bai cire ba, sai ya sa wannan gado a cikin ƙoƙo sabo, ya samo fefe sabo ya rufe, ya ce to wannan ismullahi al'azamu ne, ka tafi da shi ka kai shi gurin shehi na gari kaza. Kuma tsakanin wannan shehin da ya bada amana da wancan shehin sai an shiga daji sosai, an yi tafiya. Wannan bawan Allah mai neman ismullahi al'azamu su sirri ko yana tafiya sai ke jin gugur a ciki. Ya ce to wannan ne ismullahi, kuma an gaya masa kai ya buɗe, amana ce. Ya ce na baka amana, kar ka buɗe. Shi ke nan shiga daji yana tafiya sai ya ji motsi haka, sai ya ji motsi, sai ya ɗan ɗaga fefe ga ismullahi al'azam, yana ɗaga fefe furr, sun tashi ya wuri, ya rasa yadda zai yi, shi bai ƙarasa can ba. To Allah sai ya dawo, sai shan ya ce an kai masa dai ko ya ce akan muhun lawo, wallahi sirrin nan ya tashi. Ya ce kamar ya tashi kamar ya ba? Sai ce tsuntsu ne a ciki. Ya ce to aka yi ka gano tsuntsu ne? Ce dan buɗa ne. Ya ce to kai baka kiyaye sirrin tsuntsu ma ba ka sirrin Allah ba, kai da baka iya kiyaye sirrin tsuntsu ba. To shine abin da wannan bacci yake nufi. Yawa ai mutane yau kuwa sun haɗu amana, sun yi amanar juna, ba wanda zai tona asirin wani. Eh, ɗaya likita ne, ɗaya likita ne, ɗaya tela, ɗayan kuma za mu yi halinsa. To sai suka yi amana cewa to yanzu soyayyen mu ta kai soyayya, ya kamata mu gaya kowa ya ga kowa sirrin da yake nasa ne, ba wanda ya sani sai Allah, saboda mun yarda da juna. Aka ce na farko ya fara ce gaskiya ni tela ne, ina da mummunan halin da duk wanda ya kama ɗinki to gaskiyar magana sai na datsi yadinsa na sayar, sai na datsi yadinsa na sayar. Sai ce lalle ba wannan ba wanda zai yi. Ɗaya kuma ka ce shi likita, kai kuma mai sirrin ka da baka son kowa ya ji? Sai ce sirrinsa shi likitan mata ne na gani, amma yana lalata da su, ko mace ta mutu sai ya yi lalata da ita inda ta ba sha'awa. Sai lalle kana da sirrin da baka so. Ya ce kai kuma ba? To wallahi ni babban laifi na duk maganar da na ji bana iya koyi. Kaga da shi ya fara ko ba ka ba? Kaga da ai ya lalace. Yace shi babban laifinsa duk sirrin da yake ko na waye, wallahi babban laifin da yake da shi baya iya koyi sirri. Kaga wannan ina ma kai ka fara? Eh? Ko ba? To shine abin da ake faɗa. Abin ba wai na burga ba ne a lamarin Allah. Wannan a duniya ma fa kenan ko? Yace wa ayyu majzubi, duk wani majzubi ya takallamu yake ta maganganu na barbada, la yanalul mazida, an kare sai dai sa'a, ba zai samu ƙari ba. Dan al'amarin Allah ba shi da iyaka. Tun lokacin da kai barbada an yanki. La yanalu mazida minni li'anni la u'inuhu ala ma'asiyatillah. Shi baran ya ce ba zan ƙara masa ba, domin ni ba zan taimake shi akan saban Allah ba. Wa tabiru, ku lura ɗan uwa, fi sha'ani ba'abihim a sashin su, fi man taqaddama, a cikin waɗanda su fi man taqaddamakum ko fi man taqaddamakum, cikin waɗanda suka gabace ku, man mana'atuhu min al-kalami, akwai wanda na hana shi irin waɗannan maganganun ba da ma rabbaituhu, bayan na tarbiyantar da shi, wata mada alama mana'atuhu, sai ya ci gaba yayi watsi. Wallahi Shehu mun san wasu, ko kuwa wallahi tallahi mun san wasu, mun ga gurin wasu, ba za ka yi sa wata alama Shehu Ibrahim ya zo gurin ba, kuma Shehu Ibrahim ya taka gurin da kafarsa, amma an ce da su ko da gasken kake, ai mun faɗi sirrin wanda ya tara da mace, ko ba haka ba? Wanda ya tara da matarsa ta aure ya zo yana faɗa a waje, wai ƙarya yake ne? Ai ba ƙarya yake ba. To halal ne kuma haka? Ai sirri ne, wa sirri fi ma yusarru fihi wal jahru fi ma yujharu fihi. Akwai inda muka je muka musu ishara, Muka ce kun ga lamarin nan fa sallar isha ce. Al'amarin nan gaba ɗaya sallar isha ce. Ita sallar isha raka'a farko Fatiha ne ake karanta ta a fili. Da me? Da sura a fili. To na farko ne. Al'awwal kenan. Eh? Raka'a ta biyu kowa ya santa. Duk wani musulmi ya san raka'a ta biyu. Ya san abin da ake karanta a sallar isha raka'a ta biyu. Ko ba haka ba? Duk wani musulmi ya san sallar isha raka'a farko Fatiha da sura a fili. Raka'a ta biyu Fatiha da sura a fili. To inda sirrin yake a raka'a ta uku da ta huɗu a isha gum ake yi. Fas da ɗai ba ce.
Na'am.
Ko ba haka ba ne? Raka'a ta uku da ta huɗu. Duk raka'a ta biyar ai mai sallar ne. Shi ya ba maganarsa. An gane? Yace na hana shi magana sai ya ci gaba lahawan saboda son zuciya mutaba'in mai bin son zuciya neman girma neman an san kaza sirri sai suwa ne sai suwa ne to gama barbada za a baka yadda kake. Wa qadatu madadi sai na yanke madadin. Lam yantafi bai amfani komai ba ya zama saba ya samu. Wa halaka ya halaka. Eh? Wa halaka man sami'a minhu wanda ma ji daga gare shi ya halaka. Fahum su waɗannan mutane a sawa'u halan za a gansu wujiga wujiga. In ji Shehu ya za a gansu wujiga mafi mummunan halayen ai Shehu kamar mai yake magana nan. Za ka fijiga wujiga an hauka kuma haukan na hauka ba na Allah ba. Suna ta mummunan kama suna cikin mummunan hali ba su amfana ba su amfana ba sun hallaka sun hallakar. Kai ka kalli wannan magana ce. A sababu halan da'iman ko ba gaba har abada kuma irinsu suna da wahalar bari. Suna da wahalar bari ka kalli sufar su za ka gan su wujiga wujiga wani ka gan shi kaman eh da Allah ba ganin sa a hotuna ma. Sai Ibrahim ne ya faɗi irinsu yace suna nan a sababu halan. Allah ya kare. Wa asfalu maqaman kuma mafiya ƙasa daga cikin makami zahiran wa baɗinan kuma. Juwa ji shi da shi dai. Allah ya kare. Shine na can da yake faɗa na cewa tarahu da'iman fi aqabai sifat wa adamul imina za ga su cikin mummunar sifa kuma wallahi ba nutsuwa. Za ka ba nutsuwa duka wargazaza wargazaza. Ko ba gane ba? Ai bi kira Allah. To Allah ya ba mu nutsuwa. Walaysa lahum jama'a ba wani jamala tare da su har abada. Allah ya kare mu. Ko wurdi aka baka. Akwai wanda yake da izini akwai wanda ba izini akwai wanda in ka yayi wallahi rikita kare. Dauki addu'o'in Shehu Ibrahim ko kuma ma ka ci gaba da salati ga manzon Allah kullum ka ce a azkura hayati a mazkutu. Annabin ya sani. Allah ya kare mu. Sai Ibrahim ya ce wa sa'idu man iza bi gairihi ni fa na faɗa na fita haƙƙin ku inji Shehu Ibrahim. Wallahi na faɗa iya abin da nake so in gaya muku. Wa sa'idu man iza bi gairihi mai arziki shine wanda aka yi masa wa'azi da waninsa. Bahaushe yana da irin wannan in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama wuta ka shafa wa naka ruwa haka aka san wannan kalma. Ko ganin buzu a masallaci ya ishi zuciya ya ishi tinkiya tsoron Allah. Ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya tsoron Allah. Ai da akwai irin wannan karin magana. Allah ya saka shi man Tijani. A cikin tafsirin sa na sha jin wannan kissa ana ta maimaita ta ina faɗa al'umma masu saurare a kaset muka je wa azin shi man Tijani sanda yake raye ba mana. Sanda yake raye ba mana. Shi man Tijani yana kawo irin wannan cewa namun daji ne guda uku suka fita farauta. Akwai zaki, akwai kura, akwai dila. Da suka fita farauta sai farauta ta yi kyau, dawa ya nama, aka kama jakin dawa, aka kama barewa, aka kama zomo. Sai zaki ya ce da kura raba, kura sai ta rabu, Ta ce ranka ya daɗe sarkin daji, ai jakin dawa naka ne, barewa tawa ce, in ji kura. Ka kamar ta girmama mai girma kenan. Shi kuma zomo a barwa dila. A gane rabo kowa ya ɗauki daidai matsayinsa. Ashe rabon bai wa zaki daɗi ba, shi ba haka ya so ba a zuci. Ya ja da baya, ya yi gurnani, ya yi sama da ita, maka ta da ƙasa, sumammiya matacciya ta mutu ba rai. Sai ya kalli dila ya ce raba, ya ce raba, ya ce ranka ya yi, Allah ya daɗe da ranku, jakin dawa karin kumallon sarki ne, barewa a yi haƙuri da ita a cikin abincin rana, zomo sai dai a yi maleji da shi da daddare, don nawa yanzu na zaki ne. Zaki ya dariya, ha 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 ha, wai koya ma wannan masala yake kura, ba koya ma irin wannan wajen kura, wato abin da ya samu kura. To shi ne abin da shawara yake faɗa nan, ya ce wasu sun ci sun ƙi ji, sun ce su suna kan haka ne za su miƙe, kuma ga su nan a cikin mummunan hali, kuma ba za su yi albarka ba, ji Shehu Ibrahim. Kana gaya ma kana cewa ka gano wasu sauran mutane ma, gaskiya yake gaya maka, gaskiya yake gaya ma. Abin da zaka ɗanɗana ma wata tun asuba na Gezawa, mu muka san bayan Allah suka san shi, ba ni ba. Yau ba ni ba, ni ba abin da na sani, ban ga komai ba. Yawwa, tun asuba na Gezawa, wani zai ce Gezawa ya a mu nan cikin birnin Kano, ai kaga ita Gezawa a gaba take. Mu ci gaba. Wasu idu man iza bigiri, mai arziki wanda ya ga wani ya faɗa halaka shi wa kansa. Eh, yau kaga hanya an bi ba dawo ba, ka bi ai ba ka ba. Bari mu karasa da wannan, duk da na ga akwai lokaci kamar minti 5. Irin dai wannan hikayar malamanmu suna yawan kawo ta, saboda wani karatun baya gamsar da shi, amma misali sai gamsar da shi. Zaki ne ke jin yunwa a daji, sai yake so ya ci namun daji yan uwansa, sai ya makale a kogo ya ce ba shi da lafiya. To dole a je a kai gaisuwar dubiya gurin sarki. Kura ta je bata dawo ba, gada ta je bata dawo ba, kyarkeci ya je bai dawo ba, mazo ya je dubiya bai dawo ba. Za ka samu dila ka ce kai ranka ya daɗe sarkin malamin daji ya kiransa, malam baka je dubiya ba ne, zaki ba lafiya, miya baka je dubiya ba, duk suna zuwa. Ce abin da yasa na ga sawun shiga ne, ban ganin mutuwa ba. Yana nan cikin kayan sawun shiga na gani, ban ganin fitowa ba. To direbobi na kan hanya suka to in suka ga direban kwararre, in ya ga ba motar take ta towa, shi kaɗai yake ta tafiya, yake ta tafiya, ya ga shi ba wata wanda yake da sai tsaya cak. Mun yi wata tafiya kwanan can ko bara da Kalifa sun san da muka je Sokoto, direba aka ce sammako za a yi, tun mutanen mu suka yi sammako suka shiga mota, sai ya tsaya. Gashi an cika mota a tafi cewa farko galibi 'yan ta'adda da na farko suke karin kumallo, sai an daɗe tukuna za a bi hanya. To haka ake so wannan hanyar a karama kuma lawo, ka lura ina magabata suka tafi suka gama lafiya, kar ka ɗebo abin da ya fi kafinka. In baka san gari ba saurari daka, ko ba gaba? In baka san gari ba saurari daka, ko daka nika mafarkin goro, in ka ji tankaɗe an gare. To kaji wasu idu man wiza bi gairi, wannan fa hadisin manzon Allah ne. Wa hubbun zuhuri yamna'u zuhura, san sai an san ka sai ka fito, sai ya hana zuhurin kuma. Sai murnar karen gidan yan biki, ko ana biki ana jefa marato, kawai garin tsalle da murna sai faɗa rijiya. Ba san ya faɗa rijiya sai da aka ma share biki aka komai, an nemi karen gidan an rasa. Can bayan kwana 4 ko 5 ko sati sai aka duba rijiya, sai aka kare an cinye tuwo. To kaga kai nemi ganganci sai a jefa ka kuma a cikin ɓuyan. San zuhuri ba abin da yake ƙara sai ɓuya. Wa ana walillahi alhamdu Sahibul waqti, sahibul waqti ce ni ɗin nan na gode wa Allah, Abdul Hadratul Ilahiyya, ni bawan Allah ne kurun. Eh, ni bawan Allah ne. Lam yastarqni ghayruha, ba wani abin da zai zo ya bautar da ni. La uridu minkum jaza'an wala shukuran. Ko ka gode ko ka tsine duk ɗaya ne. Ko kai shiru ko ka ƙi godewa ba abin da ya shafa. Ko ka to ko ka tafi. La uridu minkum. Haka ne ko? Jaza'an wala shukuran. Lakin sai dai ajara nan, ajara din ina tsammanin arju ne. Ni a fahimta ta. Arju Shehu Ibrahim yake ne. A kaɗai ne na rubutu. Ina fata an takunu lillahi billahi min gairi iltifatin. Haka ne wurin ko? An takunu ku zama lillahi a Allah, billahi dan Allah, min gairi iltifatin ko min gairi iltifatin ba tare da waige ba, ilal hawa zuwa san zuciya. Wata abiru mutum ya dinga kururuwa yana so sai an gane shi, sai ya yi shura kabalin izini kafin izini, hawan so san zuciya ne, mutabawan abin bi kawai. Wannan su habisa zuciya mummuna. Fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa makagin ku Allah kenan. Faqtulu anfusakum, ku zama ba ku kakka alfahari da aikin wani. Sai na Ali ya faɗi nimomin Allah, Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza, ni nake kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Aka ce ya Aliyu kai alfahari, ya ce kun taɓa ganin wanda ya alfahari da aikin waninsa? Ba na ba ne aikin na me shi ne. Eh, idan mutum ya faɗa ne hatta tusan bi ni'matillahi, to ya san ba shi aikin ba, Allah ne. Wa zalika fadlullahi fal abdu ajizun ala wasal haqqin an wujada mutum shiki. Akwai inda zaka ji Ibrahim yana ta faɗan ni'imomin Allah, ni'imomin Allah. Kai ma idan ka zo wannan kana kan ka'idar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Shukran bihamdillahi, Allah ya mana kaza, Allah ya mana kaza, Allah ya mana kaza. Ba ni ba, ina misaltawa ne. To wannan ba za a kama ka da laifin ba, amma kana ganin kai ne mu ɗin nan, to kai zuwa arba'atu muhlikatu lil abdi ana wa nahnu wa abi wa jaddi. Abubuwa huɗu suke Allah ka bawa: ana, ni, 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 wa nahnu, mu, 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 wa abi, babana, babana, jaddi, kakana, kakana. Alhakumut takasura ta zutumul maqabir. Kawai yawaitawa ya halakar da ku, ya shagaltar da ku, har ma alfahari kuke da na kabarurruka, kakan kakan mu ka. A'a, kai bi nafsika la bi asalika kun shari'a. Amma aka bi mina sharfi wala kai ake na muradi. Yana ina fatubu ila barikum faqtulu anfusakum. Na mutana nan Musa ke da, amma kai ake nufi. Uqtul nafsaka, ya zama ba kai sai mai kai. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum. Wannan shine ba alheri a gurin makaginku. Zahiri mutanen annabi Musa, amma hakikatan kai ake nufi. Ba kai sai mai kai. Waye mai kai? Allah. Wa asalullah, ina roƙon Allah, ji shehul islami, an ya khudhu bi majami'i qulubina, Allah ya riko da gaba ɗayan zuciyoyinmu. Allah ya riko da zuciyoyinmu. Ila akmali ma'rifatihi, zuwa cikar saninsa. Wa yatawallana wa yatawallakum, Allah ya jibinci lamarinmu, ya jibinci lamarinku. Fa huwa yatawalla salihin, Allah yake jibintar mutanen kirki. Allah ya sa mu cikin salihai, mutanen kirki. Wassalam, shikenan, na baku lafiya. Min imla'i shehi Shi Ali Sisi ya ce shehu ne ya gaya mana rubuta, Shehu Ibrahim bin Alhaji Abdullah At-Tijani bi Kosa a Kos, a Kosi, am shekara 1349, hijira annabi tana shekara 1349. A lokacin Shehu radiyallahu ta'ala yana ɗan shekara nawa kenan? Shehu yana ɗan shekara 31. Yau wannan risala tana da shekara wato 95 ake wannan magana. Kai ka ce yanzu aka yi ta, saboda abu ne fito daga sirrin Allah. Kibidiyar wa salla an subaki ma bayna mustazqim wa saqi.
بالديار وسل عن السباق ما بين مستزكيهم والساقي.
Kibidiyar wa salla an subaki ma bayna mustazqim wa saqi.
بالديار وسل عن السباق ما بين مستزكيهم والساقي.
تذكر به آياتهم آياته لا نسخ يدخلها بقاء الباقي.
بالديار وسل عن السباق ما بين مستزكيهم والساقي.
شمس دليلها خريتها وما سالكها بدون شقاق.
البيت يا عن السباق ما بين مستزكي والساقي.
كاسو الشراب رهيبه المكتوم ثم نديمه كل الندى ما ساقي.
البيت يا عن السباق ما بين مستزكي والساقي.
ولزمهم خير واقتبس الهدى واستجب من بلواك بالترياق.
البيت يا عن السباق ما بين مستزكي والساقي.
إن كان قد سبقوه وقتا قد في فيضه على الأعالي راقي.
البيت يا عن السباق ما بين مستزكي والساقي.
إن كان زيت أم قدرا بالمآت من السنين لغير ذا الفواق.
البيت يا عن السباق ما بين مستزكي والساقي.
وفي هوبه أسراره في أيسر الأيام أما سائر الآفاق.
البيت يا عن السباق ما بين مستزكي والساقي.
قربا وقلبا بالمشارق والمغارب قلدوا لنوره البراق.
البيت يا عن السباق ما بين مستزكي والساقي.
إن كان أرشد غيره تلميذه بتقيشف وتصفه الأوراق.
البيت يا عن السباق ما بين مستزكي والساقي.
مع خلوة في مدة ممدودة هذا هداه بحضرة الإدلاق.
البيت يا عن السباق ما بين مستزكي والساقي.
إن كان بالأبدان سير مريدهم فمريد ذا بالقلب ذو استفاق.
البيت يا عن السباق ما بين مستزكي والساقي.
إن كان بالأبدان سير مريدهم فمريد ذا بالقلب ذو استفاق.
البيت يا عن السباق ما بين مستزكي والساقي.
إن كان في الآفاق آية غيره فمريد ذا في الحيك ذو استغراق.
البيت يا عن السباق ما بين مستزكي والساقي.
فالنوز تلك هي المراد فإن سما يسر السماء لسائر الأعواق.
البيت يا عن السباق ما بين مستزكي والساقي.
Alhamdulillah, lokaci mamunin da waɗannan baitoci duk abin da Shehu Tijjani bin Usman ke faɗa a haƙƙin faida Shehu Ibrahim kenan. Wato in muridan wasu sai da wahala, sai da takashufi ko da nuna zahirin kaza suka samu Allah, wannan a zuci al'amarin yake. Shi za jiya mun yi magana, Shehu Ibrahim ya ce ya samu wilaya a ko'ina, a kowane jinsin ɗan adam da kowace ƙabila da irin yanayin mutum ya samu waliyai a ciki. Ba wasu mutane mukhassasai ko wata siffa makhsusiya wadda za a ce a cikin ta wilaya take, ko ina a samu. Saboda haka Allah ya gadan mana da wannan asarai, Allah ya ba mu suluki da jazabi har sayyidina Rasulullah. Ba da kowa muke ba wallahi, da kanmu muke, da kanmu muke mu karan kanmu. Sannan kuma in an yi fito cikin jama'an mu, kowa ya tsaya a cikin abin da Allah ya ajiye shi da miyar dar Allah ya yi dan zatin Allah. A taɓa ma kan lambar waya mun an ji wata magana mai sarƙaƙiya ko wani abu wanda ba a fahimta ba, akan lambar waya 070 36 23 27 21. Muna fata wannan tafiya take tunkaro mu ta zuwa jihar Kebbi, birnin Kebbi, Maulidin Maulana Shehu Islam. Allah ya kai mu lafiya, Allah ya dawo da mu lafiya, da mu da dukkanin matafiya. Allah ya tsare mu daga dukkanin abin da yake zuciya ba ta so, ya hada mu abin da zuciya take ƙauna zahiran wa batinan. Alfarma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.